To shikenan. Babu komai. Zan kira ka insha Allah. Lafiyarka ka zo kake ta faman kunci haka?
Haba, wannan matar ai al'amarin ta ya ishe ni. Rabuwa da ita kawai zan yi hankali na ya kwanta.
Muri, kana da hankali kuwa? Saki? Allah ya baka mata ta gari, amma ka kasa ganewa. Kullum baka da magana sai tayar da kanka hankali da masifa. Haba da Allah, rufa kanka asiri.
Ka ko san abin da ta yi min?
Sai ka faɗa.
Wai a ce mace ki ce zaki je unguwa, amma da kin ce zaki je unguwa kullum sai ki tafi yawo, haka ake rayuwa?
Kai, kai Muri. Muri, wai kai har yanzu ba za ka bar wannan maganar ba? Ba za ka daina zargin wannan baiwar Allah ba? Ka manta cewa aure da zargi yana lalata shi? No, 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 da Allah Muri, please.
To kaga, baiwa Allah nan izini ta tambaya a gurina ce za ta je gida, kuma na yarda na kuma yi da cewa gidan ta je. Amma wai da na kira gidansu sai a gaya min cewa ai ta daɗe barin gida za ta dawo, sun ɗauka mata iso gida. Amma ka san sai da ɗauke ta fiye da awa 1 sannan ta dawo gida, in ba gantali ta je ba ina ta je?
Muri, ba za ka gane da muhimmancin wannan baiwar Allah ba sai in ba ta nan.
Haba da Allah.
Gaskiya.
To.
Ni ɗin ya kamata na zame maka aya. Yau wata nawa da Allah ya yi wa matata rasuwa. Amma kana kallo na kasa samun wadda za ta maye gurbinta. Ka san dalili? Kowace mata a wannan lokacin tsoronta nake, saboda ina ganin ba zan samu mai irin halin matata ba.
Ni ma ba gashi ina fama da ita ba.
Muri, ni dai da za ka ji shawarata. Tunda ka daɗe kana wannan maganar, da ka daina ta. Har yau baka taɓa kama wannan baiwar Allah da wani abu da kake zarginta da shi ba. Kar ka manta, har gwada ta kayi amma ta tsallake.
Wai ni wannan masifar wai me kake ta tayi ne tun daga can nake jin ihunka?
Ba masifa ba ce, gaskiya ce. Mutumin ne dai abin da ka sani ne. Ya zo yana ta complain akan matarsa, shine nake ba shi haƙuri. Nake ba shi shawara akan ya kamata lokaci ya yi da za a wuce wannan gurin mu kalli mai gaba kuma zai haifar. Wai ma daga ina kake ne?
Wala daga gida nake kawai na ga zaman gidan ya ishe ni kuma ina son yau in wataya. Eh, irin jama'ar mu yau na ga ya kamata ni ma in zo in ɗan yi yar black market ina kuma in ɗan cafkowa zan cafko ne ta taya na zama da daddare mu hira.
Kai, Allah ya shirye ka Sunusi. Sunusi, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka Sunusi.
Wai kai tsaya. Tun da matarka ta mutu yau wata 7 ko 8, shikenan fa komai ya fita daga kanka. Amma yau zan haɗa ka da wata ƴar duma-duma, ai na san irin test ɗinka.
Na gode. Kai ma kuma Allah ya shirye ka. Wannan harkar bumburutun ba da ni ba, in dai black market ce, insha Allahu ba da ni za ku yi ta ba.
To kar ka yi.
Bumburutu sai ɗan bumburutu. Amma wanda duk isa ba zuwa ya shiga gidan mai ya biya kuɗi a bashi mai a gidan mai a zuba masa ya tafi. Bai saba zuwa gurin masu sayarwa a galan galan Ba raina ne ba, magana nake gaya
Ka raina sana'ar kenan. Ka raina ta kai to mu muna yi.
Kwantar da hankalinka, ai ba haka ba ne.
Eh.
Shi kansa mai zuwa gidan man ya siya ranar da aka ce yau an janye ba man a gidan mai zuwa Bumburutun ya siya.
Bumburut.
Eh, amma
Sannu da zuwa. Assalamu alaikum.
Abincin naka.
Ba zan ci ba.
Don girman Allah ka yi haƙuri, duk da ban san laifin me na maka ba.
Wato kina nufin duk abin da nake gaya miki sharri nake miki kenan ko? Kin kasa fahimta. Ko kuwa?
Don girman Allah ka yi haƙuri.
Shikenan na haƙura, amma dai na tabbatar miki da cewa ki kiyaye.
To in zuba maka abincin?
Ki zuba.
Bara yayan naka ya dawo sai ka faɗa mishi da kanka cewa ba ka zama a gari.
Watan ki an ta basira ku sai ka ce sai ki dinga sa mutum a kwana sai ka ce wata 'yar jarida.
Za dai a nemo maka mata a daren na aura maka.
Wa? Ha ba da Allah. Ba yanzu ba.
Wallahi abokina. Amma ka san wani abu? Ka san cewar tun da nake a duniya ban taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaɓa shi kamar Malika ba? Kuma ka san har yanzu bata san ina bariki ba? Duk ka san wai mai dalili ne? Kawai dalilin ta yadda da ni 100%. Shi yasa nake cin kare na babu babbaka. Wallahi tallahi.
A juri zuwa rafi, wata rana za a fasa kasko.
Kai za ka je ka gaya mata kenan.
Haba Malam Murtala. Ya za ka zo ka zauna mutane ba sallama kamar ba musulmi ba? At least kai mana sallama mu amsa.
Ai wannan yarinyar al'amarin ta ya ishe ni, sakin ta kawai zai yi.
Kai kenan magana ka guda ɗaya? Saki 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 saki. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Wannan magana da kake ba alheri ba ne. Allah subhanahu wata'ala shi ya halarci saki amma baya farin ciki da shi.
Ka bar shi mana sai huci yake yi. Gaya mana menene?
Zuwa fa na je ta da yarinyar nan da ita da wani ɗanyar babata. Mai suna Mujahid. Mujahid. Kai kaga irin saukar da take mishi kuwa? Ta karɓe shi hannu biyu aka yi mai girki ta wani saki jiki sai gida take da shi da ta ga dama.
Kai?
A cikin falon nan. To kai yanzu in babu wani abu me ya kawo irin wannan shakuwar da irin wannan sakin jikin?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A ɗaki ka same su ne?
A falo na same su amma sun gama abin da su yi ta ga lokacin dawowa ta yi kusa shine suka sauri suka dawo falo. Ai na san komai. Wannan karatun duk mun daɗe da yin sa.
Ka san me zai faru? Ka tashi yanzu in je in kai ka mu je wurin wani malami. Ka fayyake masa komai zai baka mafita. Wallahi.
Gurin boka dai zaka kai shi ba malami ba. Wannan wata irin maganar banza ce, maganar wofi. Kakka manta tsakanin mace da miji sai Allah. Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa. Ya la'anci haka. Kaga ko mu ɗin nan da kake kirarin mu abokanka ne? Akwai magana iyalinka da bai kamata ma mu ji ba. Kar ka je ka tona.
To an gaya maka tona asiri za a yi?
Tona.
Kaga da Allah tashi mu je mu same shi. Mu gaya masa komai.
Zo.
Ha? Boka?
Kaga Sunusi? Kaga Sunusi?
Har yanzu babu canji. Kullum abubuwan su daɗa gaba suke yi.
Ikon Allah. To amma anya ba wani abin da kike masa?
Haba Sajida, abin da ban yi a baya ba ai ba zan yi ba yanzu. Ni abin da ya fi damuna ma zargina da yake. Ko fita na yi unguwa sai ya kira waya ya kira gida ya ji. Sannan kuma ranar nan da ƙaninsa ya zo gidan nan ma kuma da baya komawa yana zargina kuma da ƙaninsa.
Abin naku babba ne. Kin san me ya kamata ki yi? Ki bari idan ya dawo. Ki je ki masa magana. Saboda wannan abin naku yana so ku fuskanci juna. Ki masa magana. Ƙilan aka yi hakan za a gano mafita. Amma abin ya yi yawa. Zargi? Ki zaunar da shi ku yi magana sosai dai gaskiya.